Yawwa, gani kun ce kuna nema na.
A to likita.
Yan albarka.
A yawwa, to likita, abin da ya sa na kira ki.
Na'am.
Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki, kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
To. Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
Eh, ba damuwa.
Za dai ka biya.
In Allah ya ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list. In rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
Eh, a dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki je ki abu nan ne.
Allah baki lafiya. Eh.
Eh, za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa ba.
A'a, ai sai ka ce sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne.
To.
Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma ai a kuɗin abun nan.
A'a, ka dai bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba damuwa.
Yau.
Kai, kaga, ni fa matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba?
Haka nake so.
An gama. Yanzu bari in je ko ɗan abu ne mai ɗan sanyi a kawo miki ki taɓa ko?
Ok, hakan ya kamata.
Eh. Ko in baki ajiyar wannan, a kai kar ki soke wani ki.
Ka kawo mana.
A kar ki ƙara wani kuɗi ke mun ɓarna.
Wallahi ɗan hajiya, ina tafiya na tsince ta a hanya. Shi ne ce to na ga ba wanda zan kawo wa ita, sai na ga ta dace a kawo ta gunka.
Allah sai. Eh. Eh wallahi ka kuma taimaka kuma ka ganta ba laifi tabarkalla.
Wallahi Allah sarki, ai yarinya ce kuma. Ba ta yarinya ba ita.
Wallahi ka ganta. San kowa kin wanda ya rasa.
Wallahi Allah.
‘Yan mata, kina shan shisha ne?
Me kuma shisha?
A'a, irin ɗan zamanin da ‘yan mata suke kiga ana TikTok, ana shisha, ana shan shisha, ana ɗan abubuwan da ba a rasa ba.
A'a, ni wallahi ba na yi.
Wannan ba kalar su bace ɗan hajiya.
Ka ce wannan dai sai an bi ta a hankali, a hankali.
Wannan eh,
Za a gano inda ta dosa kenan ko?
a hankali za a gano inda ta dosa.
Kai dan ubanka in ke gaya maka ka kaya, wa zai yadda wannan shi kai wasa da shi?
Ai da yake na ganta ne a hanya lokacin a yanayin ta na ga tana damuwa a jikinta.
Eh,
Na ce to bara na kawo maka, na kawo ta gunka saboda za ka taimake ta.
eh, wayyo Allah.
Shi ya sa to amma wannan ɗan hajiya a sa ta dai a harkar in za ta iya.
Eh. A, kina karatu?
Eh, ina yi.
Kina yi?
Mm.
Allah. Ki ce muka ɗora da namu tafiyar za ta yi daidai. Eh, kin yi shiru ‘yan mata ba kya magana?
Sai ka ce ba ta magana ba. Ki inga mai magana wannan ɗan hajiya dama gunshi na ce zan kawo ki.
Ka sani.
Gashi na kawo ki, wannan zai taimake ki, duk abin da kike so wannan zai maki.
To ai, shi ne ai.
Shi yasa na ga ai ya dace na kawo miki gunshi.
To yanzu kar ka damu, taimako kai kuma Allah zai baka lada, ko ba haka ba, kuma zan taimake ta.
In Allah. Allah ma ya ban lada in Allah yadda.
Yanzu abu ɗaya za mu gida za mu tafi da ita, kaga mu fara ɗora ta a karatun shisha, shisha, a sha shisha, a sha a yi mankas, sauran karatu mu ɗora inda muka tsaya.
Eh, wallahi. Kuma a yi bidiyo a ɗora a TikTok.
A'a, ke za mu yi TikTok da ke, kin gane TikTok?
Ba kulle kan.
To yanzu dai me na kuka kuma, me na fashewa da kuka? Kaga kuma kuka take Allah sarki.
Ki yi a hankula, wannan ɗan hajiya ne zai kai ki gida, ba abin da ba ki samu ba a wajen ki shi.
Share hawa ne ba na son yarinya karama ma tana kuka.
Wallahi ai abin tausayi ne ka gane. A yanayin da ka ganta ne a hanya dole sai ka tausayi ta.
Allah sarki. Ta zama baby kai mu tafi gida ta zama baby, ta zama baby, baby baby mu je kai.
Na ce a yanzu amma ta zama ƴar gida yanzu. Ba ɗan hajiya.
Eh mu je.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Na ce gidan ɗi da ɗaɗaɗa Jos.
Ai, ai, na gode.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan ƴan nan ne, jarabar duniya bature da gwado. Ci gaba da gashi Shebata ya tsada mai waƙa. Gwada sai.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Waƙar ta wasalin daban ne. Gizo komai lokaci ne. Kun san yadda kai na gane. Gizo komai lokaci ne. Shin ko buƙatar ra'ayi ne? Gizo komai lokaci ne. Alfaharin duka 'yan matan gari ne. Gizo komai lokaci ne. To Shebatu S Adam nake. Manyan mata na juya body. Haba. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Gidan hada-hada akwai komai ga 'yan amana.
Gaskiya ne.
In kun haye ta ku cicciɓa mai waƙa ya huta, ya huta. Kai ɗan acaɓa bayan rigar ka baya sallah. Ba zan ce baya sallah ba, kar da abin ya zau gaba. Ku sha'anin ku yan baba, dan ba ku zo da rowa ba. Ni ma ban yi ƙwauren kiɗi ba, sai ku taho mu sasanta. Sannan kar ku zauna a can gefe, ku taho mu sulhunta. Yar gudu ba na zauna a gefe, tsafta ba ki saba ba. Kuma kun yi damdam komai yayi redi a sashen ku. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Gidan hada-hada akwai komai ga 'yan amana.
Gaskiya ne.
In kun haye ta ku cicciɓa mai waƙa ya huta, ya huta. Kai ɗan acaɓa bayan rigar ka baya sallah. Ni na zaune ƙarshen daɗi so kunne. Abarba tana da daɗi, su kankana sarkin ruwa ne. Ni zan so ku gane, na san mata ni'ima ne. A girgiza jam'iyya tun da wannan sabon zamani ne. Mace babu body, kwaila za a kira ta shi ne. Fashe batina ku ne ko in ce gun mata garkuwa ne. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Balo balo, mun gode. Balo balo, na ce balo balo. Alhaji mun gode. Balo balo, yan yara su ce balan balan. Alhaji mun gode. Balan balan, Alhaji mun gode. Balan balan, balan balan, balan balan. Haba, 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 haba.
Das.
Ba ku sani ba, ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah, matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suke kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe, muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.